Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yawuri Kitchen na ma kowa fatan alkhairi. Fatan kuma Allah ya hore mana abin da za mu ci mu sha a cikin wannan yanayi. Allah kuma ya kawo mana sauƙi, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau kuma ga abin da na zo mana da shi, wannan kifin, ko me kuke kiran shi a to ba yare ba zan ce ko ɓangaren ku. Ga shi nan dai, mu dai a namu ɓangaren muna kiran shi nama wuri ko tsereke. Haka mukan kira shi. Ga shi nan kun san yana buƙatan gyara tunda mu a wuraren mu nan Najeriya komai dai sai ka ji ƙasa da datti a cikin shi. So dole sai ka mashi gyara. Ga yanan ruwan zafi na zuba mishi, na ɗan bashi for some time hakan nan zan jijjige shi sai in abun nan. Ga nan na ɗauko wani abun wannan colander ɗin. Ga nan kun ga na zubar da ruwan, yanzu zan ƙara zuba wani ruwa kuma, ruwan zafin, in wanke shi. Bayan na wanke shi kuma sai in ƙara kuma zuba a cikin wannan colander ɗin in saka a roba. Ga shi nan, nan ma ruwan zafin ne again na ƙara zuba mishi. Zan bashi for some time hakan nan ya ɗan zauna a ciki. Ga nan sai a ƙara karkaɗe shi ko a sa spoon a jujjuya shi don dai ƙasan dai a tabbatar da ya fita, sai a tsiyaye. Sai a sa ruwan sanyi shi ma a ƙara jujjuyawa shi ma dai har ya fita da kyau sosai. Nan ga abin da za mu yi amfani da shi: albasa, tarugu da tattasai da garlic, sai a jajjaga shi. Shi wannan kifin kana iya soya shi ko da daga mai sai albasa da magi da gishiri ne, ba wai dole sai ka yi jajjage ba. Amma idan mutum na so sai ya zazzage ya soya shi tare da shi, shi ma yana da daɗi gaskiya. Ga shi nan ga jajjagen mu nan. Sai a ɗora mai a tukunya ya ɗan yi zafi, a kawo albasa a ɗan zuba don ya ɗan soya man. Dan sai a kawo wannan jajjagen a zuba a ciki, a sossoya shi, a jujjuya har dai ya soyu haka. Bayan an sossoya shi sai a kawo kifin nan a zuba a ciki. Sai a yanzu sai a saka kayan ƙamshi da kayan ɗanɗano, magi ne, gishiri, curry, ɗan garin citta da kanamfari. Ga su nan dai ɗan kayan ƙamshin da mutum yake so sai ya saka da kayan ɗanɗano, sai a jujjuya shi. Ga nan kamar yadda ake gani. Wato wannan kifin na waɗansu ƙasashe kamar Malaysia, irin da Asian countries in za ka same su irin tsaftatacce, ba ƙasa, ba wani datti. Ka kawo kawai wankewa za ka yi, ka gyara abunka, ka yi amfani da shi. Amma ba irin namu ƙasar ba, komai sai ka samu ƙasa da datti a ciki. Allah dai ya kyauta, ya mana gyara mai kyau. Ga nan bayan an jujjuya sai a rage wuta, sai a rufe don ya yi steaming ɗin nan komai da komai ya haɗe a ciki. Bayan ya yi sai a kashe wuta a yi serving yadda mutum yake son shi. Gashi nan. Shi dai wannan kifin za ka iya cin shi da duk abin da kake so. Kafa ne, ɓula ne, tuwo ne, shinkafa ne, shinkafa da wake, jollof ne. Haka za ka zauna ka ci duk yadda mutum yake son cin shi. Kana cin shi. Garinmu damƙe, waɗansu ma su yi tuwo ba sa miya, sai dai su gyara wannan abun su zauna su ci tare da shi. Kun san kowa da irin nashi.
Aka ce abincin wani guban wani. Don Allah ku yi haƙuri ku riƙa ɗan danna mana like ɗin nan da subscribe. Waɗanda ba su yi subscribing ba, ku yi haƙuri ku yi mana subscribing. Wai ka kalli abu kila ya burge ka, wani lokaci za ka amfana da wannan abun. Amma ka ɗan sa hannunka ka dangwala irin like hakan nan dai ka ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Amma ina waɗansu sai dai su kalla su wuce. So don Allah dai ku riƙa yi mana liking. Waɗanda ke mana liking a ko da yaushe, muna godiya sosai sosai sosai.